أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Asabar 1 ga watan Safar a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 241. In ba manta ba muna karatu dai cikin Kitabul Jihad, haka ne? A makon da ya gabata mun tike da ƙarshen babi na 21. Babun albai, babun kaifiyatu bai'atin nisa'i, babun kaifiyati bai'atin nisa. To da haka za mu tashi babi mai biye masa, babi na 22, babun albai'atu ala sam'i wat ta'a fi mastata'a. Babun da yake bayani akan ita mubaya'a ana yin ta ne akan za a ji kuma za a yi biyayya, amma cikin abin da mutum yake da iko. Ma'ana dole ne ga dukkanin musulmi yayi wa shugabansa mubaya'a caffa, alkawarin zai ji kuma zai bi, amma da sharaɗin cikin abin da zai iya. Domin Allah baya ɗora wa rai sai abin da ya san za ta iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wannan haƙƙi ne da dukkanin shugabanni suke da shi akan ɗaiɗaikun talakawa. Dole ne ka ji umarnin da shugabanka zai baka, dole ne ka bi matuƙar abin bai fi ƙarfinka ba, kuma matuƙar abin bai kasance saɓo ne ga Allah ba. Idan kuma ya kasance sako ga Allah ne, to fa innahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, da ka idan fala sam'a wala ta'a. Hadisi mai lamba ta 1222, hadithu Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma. Hadisin Abdullah dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce, kunna idza bay'ana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala as-sam'i wat-ta'a. Mun kasance idan muka zo muka yi wa annabi mubaya'a kan cewa za mu ji kuma za mu bi. An gane ko? Yaqulu lana, manzo Allah yakan ce da mu, fi mastata'ta, da sharadin cikin abin da za ku iya. Da haka shi shugaba ba zai dora wa mutane abin da ya san ba za su iya ba. In kuma ya dora musu, to ba a wajabta su kuma su yi masa biyayya ba. A wani hadisin manzo Allah ce, idan ka dora wa na ƙasa da kai nauyin da ka san yafi ƙarfinsa, to ka taimaka masa wajen saukewa. Ma'ana ko dai ka canja dokar ka dawo da ita gwargwadon yadda ka san mutane za su iya bi. In wani haraji ne aka dora, to a sa gwargwadon yadda kowa zai iya biya, ba yadda mutane ba za su iya ba kuma a zo a yi ta faɗa da su. Domin me? Amfanin ita doka ya zama a bita. Dan ya zama za a sa doka ba za a bi ba, ana ta faɗa da mutane, to me amfanin ta? An gane ko? A wani hadisi manzo Allah ya ce, ikwanukum khawalukum ja'alahum Allah tahta aydikum, faman kana akhihi tahta yadihi falyut'imhu mimma yat'am waliyulbishu mimma yalbas wala tukallifunahum min al-amali ma la yutiquna fa in kallaftumuhum fa'ainuhum. Annabi ya ce ‘yan uwanku mataimakanku ne a rayuwa. Allah zai sanya wasu su zamo ƙarƙashinka don su rinka taimaka maka wajen gudanar da wasu ayyuka na rayuwa. Ya fifita ka a kansu ba don kafi su ba, sai don haka tsarin rayuwa yake. Ba zai yi mutane su tafi kunnen doki ba, dole ne wani ya fi wani, wani daidai da wani, wani ƙasan wani. To da haka rayuwa za ta yi. To shine manzo Allah ya ce duk wanda ɗan uwansa yake ƙarƙashin ikonsa, ƙarƙashin kulawarsa, ya rinka ciyar da shi daga irin abin da shi ma yake ci.
Ya rinka tufatar da shi daga irin tufafin da shi ma yake sawa, kuma kada ya dora masa aikin da ya san ba zai iya ba. In kuma ya dora masa, to ya taimaka masa. Fa in kallabtumuhum fa'ainuhum. Da haka wannan hadisi, in mun lura da kyau, yana sassaita yadda al'amura za su gudana ne tsakanin shugabanni da mabiya, ko shugaba na kolin koli ko kuma shugaba na wani abu da aka dora masa. Idan aka ce shugaba, ba ana nufin dole sai shugaban ƙasa ba, amma hashi ɗin. To amma ko kai ne a gidanka, kai ma shugaba ne. Da haka ka jagoranci waɗanda suke ƙarƙashin ikonka da tausasawa, ka rinka ɗora musu abin da ka san za su iya saukewa, ka rinka kulawa da haƙoƙinsu. Kar ka ɗora musu aikin da ka san ba za su iya ba, a zo a yi ta rigima, kai kana ganin ba su yi maka biyayya ba, su kuma suna ganin ka takura musu. A'a, a tafi a samu daidaito. An gane ko? To da haka Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da wani ya zo ya shiga musulunci, aka yi mubaya'a, ya yadda cewa ya shiga musulunci, zai ji kuma zai bi duk dokar da Annabi ya kafa masa. To sai Annabi ya ce amma fa cikin abin da zaka iya. An gane ko? Da haka abin da ba za ka iya ba bai wajaba kanka ka bu ba, kuma in baka bu ba baka da laifi ha wajen Allah. Wannan ba wai sai dokar dan adam ba, ko dokar Allah ce. Idan Allah subhanahu wataala ya sa doka, sai ya zama wani ba zai iya bi ba, ta yi masa tsauri, to wannan biyayya ba ta hau kansa ba. An gane ko? Bisa ga ka'idar fattaqullaha mastata'tum, bisa ga ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Yanzu misali, asalin sallah a tsaye ake yin ta, haka ne? To sai ya zama kai baka da lafiya, yanzu tsayuwar ba ta yiwa, to kaga tsayuwar ta sauka daga kanka, ta sauka daga kanka. Yanzu sai kai sallar ka a zaune. Kai yanzu a haƙƙinka tsayuwa ba dole bace, saboda ba za ka iya ba. To haka ne, in a zaunen ma ba za ka iya ba, sai kai a kwance, sai ka rinka yin nuni da kai. In ba za ka iya ba, shikenan sallar ta sauka a kanka. Shine manzo Allah ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa alal jamb. Kai sallah a tsaye, wannan shine asali. In ba za ka iya ba, yi a zaune. In ba za ka iya ba, yi kwance. To haka dai, haka dai, gwargwadon ikonka. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ahkam, babun kaifa yubayi'ul Imamu an-nasa, babun da yake bayani akan yadda shugaba zai rinka yin mubaya'a ga mutane. Babun bayanu sinnil bulugh, babun da yake bayani akan shekarun balaga. Balaga shine lokacin da mutum yake isa nauyin shari'a ya hau kansa, namiji ko mace. To ita balaga tana da alamomi. Mutum baya zamowa baligi sai waɗannan alamomin sun bayyana. Ba wai ana nufin dukansu ba, ko da wasu daga cikinsu. To za mu ji daga ciki ta fuskar shekaru, shekara nawa ne idan mutum ya kai a rayuwa ya balaga, da haka nauyin shari'a ya hau kansa, dokar Allah za ta yi aiki a kansa, haka ma dokar ƙasa, amma a mahanga ta addinin musulunci. An gane ko? Alamomin balaga malamai suka ce guda biyar ne ko guda huɗu ne. Mata da maza sun yi tarayya a cikin uku, mace ta keɓanta da ɗaya. Mace tana balaga ta ɗayan waɗannan hanyoyin da za mu ambata, namiji ma haka, sai dai mace ta samu ƙarin ɗaya akan namiji. Hanya ta farko shine fitar gashin mara, shine gashin gaba. Duk wanda ya gashin gaba ya balaga, ko namiji ko mace. Da haka iyayen da suke da ƴaƴa lallai su rinka sa ido. Da zarar ɗanka ya yi gashin gaba, namiji ko mace, to ya balaga. Da haka sallah wajibi ce a kansa kamar yadda ta wajaba akan ɗan shekara 40. Kuma idan ya taka dokar Allah ko dokar ƙasa a wannan lokacin, musulunci ya ba da damar a hukunta shi domin cikakken mutum. To kaga gashin gaba maza suna yi, mata suna yi. Kaga wannan alama ce wacce an yi tarayya a cikinta. Alama ta biyu shine mafarki. Mutum ya isa mafarkin sha'awa kuma har mani ya fita daga jikinsa, namiji ko mace duk yana wannan. Haka duk wanda ya isa mafarki to ya balaga, shari'a ta hau kansa. Shine Allah yake fa idza balaga al-atfalu minkumul huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim.
Idan ƴaƴanku suka isa mafarkin balaga, to lalle sun zama manyan mutane. Daga yanzu in za su shigo gidajenku su rinka neman izini kamar sauran mutane na waje. Ko ɗanka ne in ya balaga in zai shigo gidanka, to sai ya ce salamu alaikum, an yi masa izini sannan ya shigo, kamar wani bare. An gane ko? Alama ta uku wacce maza da mata duk suna tarayya ita ce cika shekara 15 da haihuwa. Idan ƴa mace ta kai shekara 15 da haihuwa, ko ɗa namiji ya kai shekara 15 da haihuwa, ko ba su da wa'ancan alamomin guda biyu da muka faɗa a baya, sun balaga. Ma'ana ko bai taɓa mafarkin sha'awa ba, ko bata taɓa mafarkin sha'awa ba, ko ba shi da gashin gaba, ko ba ta da gashin gaba, amma ta kai shekara 15 da haihuwa, ko ya kai shekara 15 da haihuwa, to ya balaga. Shari'a ta hau kansa 100%. To kaga dole ne iyaye su san shekarun ƴaƴansu. Duk waɗannan alamomin dole sai ka kiyaye su. To alama ta huɗu wacce mace take banta da ita koma bayan namiji shine jinin al'ada. Da zarar ƴa mace ta fara jinin al'ada, to ta balaga. Ko fa bata kai shekara 15 ba, wata za ta iya farawa a shekara 9, wata za ta iya farawa a shekara 10, wata za ta iya farawa a shekara 11. To fara jinin al'ada kaɗai ga ƴa mace alamar balaga ce, ko shekarunta ba su kai 15 ba. Kamar yadda mafarki alamar balaga ce ko ba a kai shekara 15 ba, kamar yadda gashin gaba alamar balaga ce ko ba a kai shekara 15 ba. Dan kar ka ɗauka cewa duk sai an haɗa su, a'a, ko ɗaya ne ya bayyana shi kenan. Akwai wasu alamomi da mutane suke ɗauka kamar alamomin balaga ne, amma ba alamar balaga bace ba. Kaga gashin gemu, gemu ba alamar balaga bace. Yaro ƙarami zai iya gemu. Kamar furfura ce, furfura ma ba alamar tsufa bace ba. Yaro ƙarami zai iya furfura. Haka wannan furfurar tasa ta baiwa ce, ba ta girma bace. Shine Mutanabbi ya ce kad yashibul fata wa laysa ajiban ayyuran nawru fi qadibir ratibi. Yau sau da dama yaro ƙarami yakan yi furfura, amma nan ba abun mamaki ba ne, domin busasshen itace zaka iya ganin ya fitar da ɗanyen fure. An gane ko? To haka nan akwai abin da muke ɗauka cewa kamar alamar balaga ce, shine fitowar mama ga ƴa mace. Dan yarinya ta yi nono baya nuna ta balaga. Halitta ce, wata zaka ga ƴar ƙarama amma tana da nonuwa, wannan ba alamar balaga bace. Abu na gaba shine fashewan murya. Fashewan murya babu wani nasi da ya tabbatar da cewa fashewan murya ga ɗa namiji ko ƴa mace alamar balaga ce. Zai iya yiwa, amma ba nasi ba ne ba. Sau da dama idan yaro ya balaga muryarsa takan fashe. An gane ko? To amma fashewar muryar ba alama ce mai zaman kanta ba, takan biyo wata alama ce, takan biyo waɗancan alamomin da muka faɗa. To sannan da wannan za ku gane aure daban balaga daban. Aure daban balaga daban. Ba inda musulunci ya ce sai yarinya ta balaga za a yi mata aure. Ba inda musulunci ya faɗi wannan. Da haka yarinya takan iya isa aure kuma bata balaga ba. Me isa aure shine jikinta ya zama zai ɗauki saduwa da ɗa namiji. Idan yarinya ce mai irin garin jiki ɗin nan, saurin girma ko, to zaka ga ta girma ta zama cikakkiyar mace, duk alaman matantaka sun bayyana gare ta, amma kuma karama ce. To a irin wannan lokacin ba laifi ba ne dan an mata aure. Abinda wasu daga cikin mutane ba su gane ba, su yi ta rigima. An ce annabi ya auri Aisha tana shekara 6, ya tare da ita tana shekara 9, sai ya ce to ai bata balaga ba. To ai na aka ce maka aure sai an balaga? Kuma waye ce maka a wannan lokacin bata balagan ba? Waye ce maka balaga dole sai an kai shekara 15? Al-Imam Ibn Battal, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari ƙarƙashin wannan hadisin, ya ce duk malaman musulunci sun yi ijma'i aure bai da shekaru iyakantattu. Yarinya ko yau aka haife ta ana iya ɗaura mata aure, amma tarewa da ita ne baya yiwa sai ta isa ne lokacin da za a iya saduwa da ita. Kuma duk wanda yake musun wannan, domin ƴan duniya waɗanda ba abin da ya tsone musu ido irin su tsokani addinin musulunci, sai su zo su yi tacari akan wannan hadisin. Amma a lokaci guda fa sun san arna suna yin blue film na yara ƙanana, kuma ba laifi ba ne yarinya ƙarama tana da ƴanci a wannan shekarun ta je ta yi boyfriend. Su baƙin cikin su a ce ta yi aure.
Haka hasada ce kawai suke wa musulmi, so suke watse kamar yadda suke watsatsu. Wani kuma sai ya ce maka to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ƴarsa Fatima kuma bai aurar da ita ba sai da ta kai shekara 18. To ai yana nuna maka biyin ya halatta. Aurar da mai ƙananan shekaru da kuma aurar da mai manyan shekaru. Duk ya halatta. Manzo Allah ya auri wacce ta girme shi kuma ya auri wacce me ya girma. Duk ya halatta. So da haka dai mu fahimci wannan. Kuma duk wata uwa da aka yi mata aure a ƙasar Hausa shekara 60 70 baya, ƙarya kake kace ta kai wannan shekarun da yanzu ake aurar da yara. Ba su kai wannan shekarun ba, iyayenmu ba su kai wannan shekarun ba ake musu aure. Kuma tsaf suke zama. Wata za ta gaya maka sai a gidan miji ta fara jinin al'ada, wata sai a gidan miji sannan nonon ta ya fito. Ba shi wannan ya nuna maka bilwaƙi a aikace hakan yana yiwuwa. Kuma sai mu kwatanta da wancan auren da iyayenmu suke na wancan lokacin da mu wannan lokacin da ake zuwa su yara sun kai kaza, wanne fa albarka? Ai aikace ma komai a aikace ma wannan ya nuna maka haka. To da haka dai mu fahimci waɗannan abubuwa.
Ba da lada.
To da haka dai wannan hadisi zai mana bayani akan shekarun balaga, wani shekaru ne mutum ya kai ya zama ya balaga. Sannan me hikimar kawo hadisin shekarun balaga a babin jihadi? Dan a nuna maka jihadi baya wajaba sai akan wa? Baligi, sai akan baligi. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1223, hadisu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama aradahu yawma Uhudin. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da shi gida. Ya ki yadda ya bi shi yaki, ya ki yadda a fita da shi yawma Uhudin, a ranar yaƙin Uhud. Wa huwa Ibnu 14 sana, saboda a lokacin yana dan shekara 14. To dan shekara 14 bai balaga ba, da haka ba za a je da shi yaki ba, ba za a je da shi jihadi ba. Me wannan yake nuna maka a aikace? Musulunci yana kula da haƙƙin yara ƙanana, domin yana daga cikin cutar da yara ƙanana ɗora musu abin da bai hau kansu ba. Yana daga cikin abin da yau Turawa suke ƙumaji, wanda musulunci sama da shekara 1500 manzo Allah ya wuce wajen, ya koyar da mu, shine gujewa kashe yara a filin daga. Yara ƙanana ba a fita da yara yaƙi, ba a ɗaukar yaro soja wanda bai kai shekarun balaga ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Dole yaro kafin ya samu ya shiga aikin ɗamara sai ya zama mai balagagge. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Umar ya fito yana ɗoki yana so ya raka Annabi yaƙin Uhud, amma a lokacin yana ɗan shekara 14, sai Annabi ya ce a ba za ka bi mu ba, koma gida. Sauran shekara ɗaya tak kawai fa ya balaga. Amma manzo Allah bai yarda da shi ba, ya hana shi, ya komar da shi gida. Sai ya ce falam yujizni, Annabi bai mun izini ba, min al-ijaza, bai mun izini ba, bai lamunce mun ba, bai yadda ba. Thumma aradani yawm al-khandaqi. To amma da shekara ta kewayo da za a je yaƙin Khandaq, wanda shine yaƙin Ahzab, wanda tsakanin Uhud da Ahzab shekara ɗaya ne. To an yi Uhud shekarar da ta wuce, Annabi bai yadda ya fita da shi ba. Amma da shekara ta kewayo kuma za a je Khandaqu, Ibn Umar ya ce ya sake bujuro da ni, wa ana ibn 15, amma a lokacin na cika shekara ɗaya, na zama ɗan shekara 15 da haihuwa. Fa ajazani, sai Annabi ya yadda a fita da ni yaki. Da haka idan mutum ya kai shekara 15, ya kai ya shiga aikin soja a musulunci, ya kai ya shiga aikin ɗan sanda, kuma ya kai ya fita aikin ba da tsaro da kariya, ya kai ya je yaƙi. Amma in bai kai wannan shekarun ba, to a musulunci bai halatta ba. In kwa ka tura yaron da bai kai wannan shekarun ba aka kashe shi, to daidai yake da kayi kisan kai. Wannan shine hukuncin a musulunci. Yanzu da a ce wani zai ba wani yaro ɗan ƙarami wanda bai kai shekara 15 ba makami a je faɗa kuma a kashe wannan yaron, to shi ya kashe shi. Dole sai ya yi me? Sai ya biya diya. An gane ko? To wannan zai nuna maka 'yan ta'addan da suke amfani da yara ƙanana, ko yara ƙanana da zaka rinka ganin su a cikin faɗan daba. Ya kamata duk wanda ya sa irin waɗannan yaran a cikin irin wannan harka a horar da shi horo na musamman, domin ya kai su ne zuwa ga halaka Kamar kashe su yayi. Kisa kuma na ganganci, da haka sai ya biya diya ko ai kisasi shi ma a kashe shi. Amma idan yaro ya balaga ya kai shekara 15, don an gan shi a faɗan daba ko ya ce wani ne ya sa shi, ƙarya yake yi, shi ma cikakken mutum ne, sai an hora shi. Ba wani zancen wani ne ya sa shi, ya zama cikakken mutum, zai ɗauki dukkan nauyin kansa da kansa. Amma idan bai kai haka ba, to nauyin sai ya faro tun daga kan iyayensa. Shi yasa idan yaro bai balaga ba ya laifi, wa ake kamawa? Iyayensa. Saboda laifinsu ne, su ne suke da haƙƙin su kula da shi, shigarsa da fitarsa, kaiwarsa da komowarsa. Amma idan yaro ya yi laifi ƙasa da wannan shekarun, to ba shi za a hukunta ba. Duk da a dokar Bature akwai kotun yara ƙanana, ko? Akwai kotun yara ƙanana. To amma a musulunci iyayensu su ne responsible, su ne za su ɗauki ɗawainiyarsu. An gane ko? To da haka Abdullahi ɗan Umar ya ce da na cika shekara 15 sai annabi ya yi min izini sai aka fita yaƙin Khandaq da ni. Da haka wannan hadisin ya tabbatar maka da cewa Ibn Umar ba a yi Uhud da shi ba, amma an yi me da shi? Khandaq. To in ba a yi Uhud da shi ba, ya nuna Badar ma ba a yi da shi ba. Tunda Badar kuma gaba take da me? Uhudu. Duk shekara ɗaya ɗaya ne tsakaninsu. An yi Badar da shekara ta kewayo aka yi Uhudu, da shekara ta kewayo aka yi Khandaq. To a Uhud ma annabi bai masa izini ba, kaga ya nuna Badar ba zai masa izini ba, domin lokacin da aka yi Badar Ibn Umar yana shekara 13 kenan. Da aka zo Uhud yana shekara 14, da aka zo Khandaq ya cika 15, to daga nan annabi ya masa izini ya fita yaki. To da wannan zaka rinka gane shekarun sahabbai a wasu lokuta ana tantancewa. Wani zai ce maka a shekarar kaza ina ɗan shekara kaza lokacin da aka yi kaza, a shekarar kaza ina ɗan shekara kaza lokacin da aka yi kaza. To daga nan za mu ɗauki lissafi. Idan muka ce a shekara ta 4 bayan hijira aka yi yaƙin Ahzab, domin Badar an yi shi ne a shekara ta 2, Uhud an yi shi a shekara ta 3, Ahzab an yi shi a shekara ta 4 kenan. A shekara ta 4, kaga a shekara ta 4 lokacin manzo Allah yana ɗan shekara nawa? 57. Yana 57, domin an aiko shi yana 40, yayi 13 a Makka, ya taho Madina, kaga yana 53 kenan. To shekara ta 4 aka yi yaƙin Ahzab, in ka hada 53 ga 4 ya zama 50 da nawa? 7. To manzo Allah ya bar duniya hijira tana da shekara 10. Kaga yana dan shekara 60 da nawa? 3. To shi kuma Abdullahi dan Umar kenan zai zama annabi ya bar duniya yana dan shekara nawa? Mun ce yana 15 a 4 ga hijira, to an ƙara 6, ya zama yana dan shekara 21. Manzo Allah ya bar duniya Ibn Umar yana shekara 21. Ma'ana kaga ya zama babban mutum ko ya zama matsakaicin sahabi, ba za ka ce da shi yaro ba kuma bai kai cikin manya ba. To da haka duk za ka rinka fitar da shekarun sahabbai in kana cin karo da irin waɗannan mas'aloli a cikin hadisi. Da haka ya nuna Abdullahi dan Umar annabi ya bar duniya ya balaga. Amma idan ka zo irin su Ibn Abbas, annabi ya bar duniya yana shekara 13, shi ko balaga bai ba. In ka zo Hassan dan Ali dan Abi Talib, annabi ya bar duniya yana shekara 7, shi ma yana yaro ƙarami. To da wannan ire-iren su dai za a yi rinka tantance shekarun sahabbai dan ka rinka gane manyan su da matsakaitan su da kuma ƙananan cikin su. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu shahadat, babun bulughus sibyani wa shahadatuhum. Babin da yake magana akan yadda yara ƙanana suke balaga a musulunci da kuma yadda in sun ba da shaida ake karɓa. Kaga Abdullahi dan Umar ya ba da shaidar abin da ya faru tun bai balaga ba, amma sai dai bai ba da shaidar ba sai da ya balaga kuma sai aka karɓa. Da wannan ne malamai suka ce yaro ƙarami zai yi karatu, amma ba za a ɗauki karatu a wajensa yana ƙarami ba sai ya yi me? Sai ya balaga. Duk sahabbai yaransu ƙanana sun karanci abubuwa da yawa daga annabi ba lokacin ba su balaga ba, amma ba su ɗorar ba sai bayan sun yi me? Sun balaga. Kaga Ibnu Umar kafin ya cika shekara 15 abubuwa da yawa sun faru kuma ya riƙe. Da ya cika shekara 15 kuma ya ɗorar kuma aka karɓa. Alhassan ɗan Ali ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda, manzo Allah ya rasu yana shekara 7. Amma bayan ya girma ya balaga yake cewa hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da ma yuribuka la ma la yuribuk. Tun ina yaro ƙarami na riƙe wannan kalmar da na ji annabi ya taɓa faɗarta, ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake kokonto zuwa ga wanda baka kokonto. Haka malamai suka ce ya san wannan hadisin yana yaro, amma bai karantar ba sai bayan me?
Ya girma. To wannan shine ka'idar musulunci. To da haka babin da yake bayani akan balagar yara ƙanana da kuma shaidar su, anan Imam al-Bukhari ya kawo wancan hadisi. Babun annahyu ay yusafira ko ay yusafara bil mushaf ila ardi al-kuffari idha khifa wuqu'uhu bi aydihim. Babun da yake bayani akan an hana mutum yayi tafiya da mushafi. Mushafi shine takaddar da take kunshe da rubutun Alqur'ani, ko da ba Qur'ani cikakke ba, wasu takaddu wanda suke ɗauke da ayoyin Alqur'ani, to an hana ai tafiya da irin waɗannan takaddu zuwa ga ƙasar kafirai, in dai ana tsoron in suka gani za su wulaƙanta, za su tozarta, za su yaga, za su sa a najasa, to karka je wannan garuruwan da su. An fahimci sharaɗin? In an ji tsoron za su wulaƙanta, to da ka sai a kiyaye. A da ko yanzu ma ya danganta, kafiran iri-iri ne. Akwai kafiran da kafircinsu yake da tsanani, gabarsu take da tsanani akan musulunci. To irin waɗannan su ne da sun ga duk wani abin da yake da alaƙa da musulunci sai su yi ƙoƙarin me? Wulaƙantarwa da tozartarwa. Amma akwai kafiran da su adawa su ba haka bace ba, domin kafirai level ɗinsu ba ɗaya bane dangane da ƙiyayya ga musulunci. Ubangiji ya gaya mana: la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Zaka samu mafi tsananin ƙiyayya ga musulmai sune Yahudawa. Sun fi kowa ƙiyayya ga musulunci, sun fi kowa ƙiyayya da musulmi. An gane ko? Mu shaida ne yau abin da yake faruwa a Palestine, yadda Yahudawa idan su ya rufe ba sa jin bari, yadda suke kashe musulmai ba gaira ba dalili. To amma Allah madaukin sarki ya ce wanda suke biye musu kuma su ne maguzawa. Daga ba Yahude sai ba maguje. Maguzawa kamar mutanen ina? India, kamar mutanen China. Su galibi ba addini ne a gaban su ba, su maguza ne. Wasu su zaka ga bautar wuta suke, wasu bautar ruwa, wasu bautar shanu, wasu bautar tinkiya, wasu bautar macizai. Waɗannan maguzawa kenan. Masu biyewa Yahudawa ta fuskar ƙin musulunci su ne maguzawa. Da haka su ma da sun ga wani abu da yake da alaƙa da musulunci ya fi sauƙi su wulaƙanta, ya fi sauƙi su tozarta, ya fi sauƙi su kaza su kaza. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala yana gaya mana wannan dan mu sani, dan mu kiyaye, dan mu san irin mu'amalar da zamu yi da su. To sai Allah madaukin sarki ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, kuma zaka samu masu dan sauƙi saukin kiyayya wanda sun dan fi nuna kusanci ta fuskar soyayya, duk da su ba musulman bane, su ma suna kin musulmi, amma idan ka hada su da Yahudi da Nasara to suna su nafila ne, su ne annasara. In ka hada su da Yahudi da Maguza kai to suna su nafila ne, su ne Nasara. To shine Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. To ko su nasaran iri-iri ne, akwai wayayyun su, akwai gidadawan su, akwai jahilan su, wanda kullun a cocin su abinda ake nuna musu musulmi sun danne ku, musulmi sun yi kaza, musulmi sun yi kaza, kullun wa'azin kenan a coci. An ki a karantar da su Bible din ma su fahimce shi. Sai ka tara 100 irin waɗannan ba za su iya karanta maka aya ɗaya a Bible ba. Kullum sai dai su makale shi a hammata, kamar yadda Malam Bello ya faɗa, su riƙe shi a hammata su je coci. Da kuma an je kaka ɗauka buɗewa za a karanta, aje shi za a yi kuma a tiki rawa awa 2. Amma dai an makale Bible a hammata, kai ka ɗauka wani karatu za a je a sha, amma zuwa za a tiki rawa, a tiki rawa, to sai kuma a ƙarshe a buɗe wajen addu'a kawai. Sai a ce to ai addu'a a rufe ido, shikenan fa addinin. Ina Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. In ma sun je cocin ba wata tsiya suke ba, sai tafi da fito, ba wani abu sama da wannan. To gazawar malaman su da kansu, su kansu ma ba su iya Bible din ba. Su kansu za a tambaye su a cikin Bible su kasa bada amsa. To ina ga shi kuma mabiyi. To gazawar su sai suke amfani su cike gurbinta ta hanyar ziga mabiyan kawai da nuna musu ai duk matsalar ku musulmi ne, ai kaza ai kaza, da ai ta kunna wutar gaba. To irin waɗannan wawayen cikin kiristoci Su ne za ka ga suna ƙin musulmi ƙiyayyar da ba gaira ba dalili. Me musulmin nan ya tare maka? Me ya maka? Me ya hana ka? Babu, kawai dai kana ƙinsa. Irin abin da arnan Filato suke wa musulmi a yau a Najeriya, ba gaira ba dalili. Hujjar kawai wai an zo garin su an yi kuɗi, su kuma duk ga sunan fa a sharaɗa, duk sun cika mana namu garin. Mu da ba mu san ciwon kanmu ba kenan, mu ba mu ce su bar namu garin ba. A can fa ba a gonar su musulmi suke noma ba, a tasu ta kansu suke. Ba fa su suke ba su jari ba, jarin kansu ne, amma bakin cikin dan me za su zauna? To duk wanda kaga yana wannan, ka san ba gidaje ne, ba ƙauye ne, bai ma san rayuwa ba, wawa ne shi. Kai ka zo garin wasu, garin wasu ka zauna, su baka ma damammakin su. Domin yanzu duk yawancin arnan da suke aiki a kamfanin mu nan na Kano, bekansin mu ne fa, slot ɗin mu ne na 'yan jihar Kano. Sakacin gwamnoninmu, sakacin shugabanninmu, ba su bi mana haƙƙi ba, wanda a dokar ƙasa duk wani kamfani da aka zo aka yi a jihar ku ko wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya, to dole ne sai an ba ku slot 5% na 'yan jiha. Dole ne. Amma gwamnoninmu ba sa damuwa da wannan. Ga talakawanmu nan suna zaune ba aikin yi, amma ba za a bibiyi kamfaninnukan da suke jihar Kano, ma'aikatan ku nawa? Guda 100, to dole kaso 5 na 'yan jihar Kano ne, sai an samu 'yan jihar Kano suna aiki a wajen, ko kuna so ko ba kwa so, saboda kun zo kuna cin gajiyar jihar Kano. Banki in an zo ko daga ina ne aka buɗe shi a Kano, sai an je an bincika ma'aikatan nawa ne, guda kaza ne, to dole sai kun ba da kaza kasan 'yan jihar Kano. Shi yasa sai kaga su a jihohinsu mutanenmu ba su isa su shiga aikin gwamnati ba, ba su ga aikin kamfaninnuka ba, sai dai mu ta sana'a ta kaskanci, saboda su sun ciccike damammakin su, kuma ba za su yadda ka zo ka shiga ba. Amma a yau in ka sha mamaki, sai ka shiga ofisoshin gwamnati a jihar Kano, sai ka je ka tarar da Inyamuri dan Bayelsa, dan Delta, dan ina ne, amma baka isa ko masinja ka zama ba a jihar su. Wallahu alamu. Wani lokaci idan abin yayi min ciwo sai in tuna Allah yana da hikima. Idan yadda suke kin mu muke kin su, ƙasar ba za ta zauna ba. To Allah cikin hikimarsa ya zare wa jaki wayo dan a haushi. Idan da jaki yana da wayo, baka isa ka haushi ba. Amma dan Allah sai janye wa jaki wayo, ya janye wa saniya wayo, sai kaga yaro ƙarami yana sarrafa ta. To wannan yana daga cikin hikimar Allah. Mu kiyayyar sai Allah ya cire mana. Wani lokaci sai kaga bayan kawaici ma har akwai wawanci. To amma dai duk dan a zauna lafiya. Amma da yau yadda arnan Jos suke ji da tashin hankali da kiyayyar musulmi, irin haka mutanen Kano suke, irin haka mutanen Sokoto, Katsina, wallahi basu, billahi allazi basu ishe mu minti 30 ba a ƙasar nan. In gwabza a ce yanzu a ce a gwada dantse da mu da su, ku ba mu minti 30. Wani idan muka dirfafe shi farcensa ba za ka samu ba. Amma za ka samu haka kawai saboda iskanci. Yanzu 'yan kwanakin nan mota guda daga Zaria sun je suka tare suka yanka, mota kaza sun tare sun yanka, kamar ko awakai ne kwarin kai musu haka da hankali inda sanin ya kamata. Yanzu ba kwa tunanin mutanen ku, mun san fa inda suke a Kano, ba kwa tunanin mu ma wata mi kukan kura mi musu tara-tara. To amma saboda baƙar ƙiyayya da jahilci, ko tunanin haka ba sa yi. Su can sun bige naka, su a nan ga nasu nan birjin, amma ba su yi tunanin su ma a iya kama nasu ba. To irin waɗannan baƙaƙen arna masu baƙar gaba da ƙiyayya ga musulmi, ba ka zuwa yankinsu da ƙur'ani, domin in kai haka to kamar ka kai ƙur'anin ne su wulaƙanta shi ko su ci mutuncinsa. Shi kuma ƙur'ani abu ne mai kima mai daraja a wajen musulmi. Ina fata an gane. Dole mu ce da su baƙaƙen arna, domin arnan ma akwai farfaru akwai babbaƙu. Waɗannan babbaƙu ne. Lusaranci ne na wasu, wai arna ma ba za a ce musu ba. Ar an faɗa. Me muka mora mu? Su kashe mana ƴan uwa, amma arnan ma ba za mu ci, mun faɗa arna. Mu me kalmar arne take nufi? Wanda ba musulmi ba. To musulman ne? Ba musulmai ba ne, arna ne. Me kalmar arne take nufi? Ita ce daidai da kalmar kafiru a larabci, ita ce daidai da kalmar unbeliever da turanci. To sai ka matsa mana ka ce dole sai dai mu ce musu wai kirista. Kiristanci Hausa ne? To da Hausan za mu ce kirista, me za mu ce? Arne. Arne. Wato wata hikimar Allah, su su kashe mu, su mana kaza, su mana kaza, amma mu wannan kalmar kaɗai in muka faɗa sai su ji haushi.
To shikenan mun rama a wannan din. Wani bafulatani ne saboda gaula ne, iyayen mu Fulani. Wani mai tuka mota ya zo ya ganganci sai ya kaɗe masa saniya, ya rasa da me zai rama. Kawai sai ya zaga bayan motar, sai ya durƙusa ƙasa, sai ya ciji tayar. Kawai sai ya zo ya ce ku sake shi ba komai na rama. Mutane sun riƙe masa shi, ya ce ba komai ku sake shi na rama. Abin mamaki aka sake shi ya tafi, sai da ya tafi sai ake tambayarsa, to kai kwa me kai masa haka? Ya ce ai tayar na ciza. To mu ma aje a mun rama a haka. Allah ya kiyaye. Haka idan akwai baƙaƙen arna irin waɗannan, to ba a zuwa inda suke da takarda alƙur'ani. Dan me? Dan gudun kada su wulaƙanta, dan gudun kada su tozarta. In kwa kasan za su tozartar kuma ka je da shi, to duk abin da ya samu Qur'anin kai ka jawo, kuma laifin a kanka. To amma idan arna ba irin waɗannan babbaƙun arnan ba ne ba, ba irin dolayen arna ba ne, daƙiƙai waɗanda aƙalla sun fahimci rayuwa, sun san ƙimar mutuntaka, sun san ƙimar zamantakewa, sun san ƙimar addini ga mai addinin. To irin waɗannan babu laifi dan ka je garinsu da Qur'ani, domin sun san ƙimar addini. Addini ba abin wasa ba ne. Yanzu kwanakin baya da wata arniya a Sokoto ta zagi Annabi, mutanen Sokoto suka kashe ta. Naga arna da yawa masu wayo ko masu hankali a cikin sun fito suna ba da amsa, suka ce ku gane musulmi akwai abin da ba a taba musu, ba kamar ku ba ne. Su yanzu sai su zagi Allah, Jesus din sai su zage shi, haka suke. Su ba ta tsaya bace addini a wajen su. Da haka ta fito take ce masa ku gane Kiristoci, ku daina taɓa wa musulmi addinin su, ba yadda kuka ɗau addinin ku su suka ɗauka ba. Su sun ɗauki addinin su da muhimmanci, akan addinin su suna iya ba da rayuwarsu. Kuma Allah ya gaya mana wa dharul ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya. Kyale waɗanda suka riki addinin su wasa da wargi, rayuwar duniya ce a gaban su. Da haka su addinin su ba wata tsiya bace, in sun ga dama sai su ce ba za su yi ba. In akwai kwastoma ran Lahadi ba za mu a je cocin ba, kuma ba ramuwa. Su haka suka ɗauka. Za ka iya samun wanda yake tutiya shi Kirista ne, amma zai ci maka baya zuwa coci, shi bai taɓa zuwa ba, amma kuma shi Kirista ne duk da haka. To mu za ka samu musulmin da baya sallah? Ai baya yiwa. Ai ba za ka taɓa zama musulmi ba ka sallah ba. Amma su suna zama Kirista kuma ba sa yin komai na addinin nasu, duka ba sa yi, kawai business suke yi, su bayan kuɗi ne. Allah ya kiyaye. Hadisi mai lamba ta 1224, hadisu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam naha ayyu safara bil qur'ani ila ardil aduwi. Annabi ya hana ayi tafiya da Qur'ani zuwa ƙasar makiya. Wannan ruwayar Bukhari, a wata ruwayar bil mushafi a madadin bil qur'ani. Shine Hafiz Ibn Hajar ya ce kalmar bil qur'ani din ma'anarta shine bil mushafi, da takaddun Qur'ani, dan kada wani ya ɗauka sai Qur'ani ya zama izu 60 shine ba za a je da shi ba. A'a, ko izu bibbiyin nan da ake yi ba za a je da shi ba, saboda da ka wulaƙanta izu biyu da ka wulaƙanta izu 60 duk ɗaya ne. Da wanda ya sa izu biyu a kwata da wanda ya sa izu 60 a kwata duk ɗaya ne. An gane ko? To da haka ba a so duk wani abu da zai ja wani ya wulaƙanta Qur'ani, to ba za a yi shi ba. To sannan mu lura, kamar yadda na faɗa, arnan iri-iri ne. Akwai arnan da baka da matsala dan ka je da Qur'ani garin su, dan ya ga Qur'ani a tattare da kai ba zai masa komai ba, ba zai wulaƙanta ba, ko a gaban idanka ko bayan idanka. To sannan kuma akwai marhala ta da'awa, akwai arnan da ake tattaunawa da shi dan ya fahimci addini. To wani lokaci akan iya bashi wasu ɓangare na Qur'ani ma ya gani ya karanta dan ya daɗa samun hujja. Shine irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na tura wasiƙu da ya zuwa ga manya-manyan ƙasashen arna a lokacinsa, kuma duk a cikin wasiƙun nan akwai ayar Qur'ani. Bayan an rubuta Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko min Muhammad ibn Abdullah ila kaza, sai a faɗi sunan sarkin, ila Hiraqal azimur Rum, ila Qaisar, ila Muqawqis, ila ila ila, haka annabi ya ta tura musu. To sannan a ciki sai a sa aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, ka musulunta ka zauna lafiya, Allah ya baka ladan ka sau biyu, duniya da lahira. Duniya ka ji daɗin mulki, lahira ka je ka shiga aljanna.
To sai a yanko aya cikin suratu Ali Imran, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Manzo Allah ya tura wa kiristoci da wannan wasiƙun. To shine malamai suka ce wannan ya nuna in ababin da'awa ne ana iya bawa arne Qur'ani ma ya taba. An gane ko? In an san ba zai tozarta ba, ba zai wulaƙanta ba, sai a bashi ya taba. Da nufin a kafa masa hujja, da nufin ya karanta ya gani da idansa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala bai haramta wannan ba, amma in ba haka ba to haramun ne dan gudun kada su tozartar. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Jihad, babu safari bil masahif ila ardil adwi. Babin da yake bayani akan tafiya da Qur'ani ko da wani yanki na Qur'ani zuwa ƙasar makiya. Kuma wannan ya tabbatar maka da cewa kafirai makiyan musulmai ne. Wanda wannan yana daga cikin abin da zaka ga da yawa wasu rubabbun musulmai ko munafukai, shi ma wannan sunan ya musu nauyi, ba sa so a faɗa. Idan mu muna faɗa sai a ce ai sun fiye son da hankali. Su suna kashe mu kawai kawai da mu mun ce musu makiya, kuma mu ba mu muka kazo man baratai aka ba mu, mu nasi muke fasara. Yanzu akwai wanda ya kai Allah san zaman lafiya? Amma Allah ya kira su da suna makiya. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusiruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil in yafqahukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Ubangiji ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. A wata ayar Allah ya ce humul adu fahdharhum, su ne makiya, ku kiyaye su. Amma sai ya ce ba za a ce musu makiya ba, abokan zama. Kaji mahaukaci. To daman munafikin ka ba ta bar maka ba. Allah yana wayan maka da kai, kana daɗa zama ba gidaje, kana zama ba gidaje. Da wannan suke daɗa samun dama, suke danne ka da tsoronka da lusarancinka da wawancinka. An ce lokacin da aka samu mulkin kai, ce musu makiya ba yana nufin wai sai kai faɗa da su ba, amma ka san su waye su. Dan in ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi. An ce lokacin da aka karɓo mulkin kai, su Sardauna mitin ɗin farko da shugabannin kudu da su Sardauna, sai ɗaya daga cikin shugabannin kudu wanda ba musulmi ba ne sai ce ya kamata mu aje bambance-bambancen da ke tsakaninmu mu zo mu gina ƙasa. Sai Sardauna ce a'a, ba haka ya kamata ka ce ba, yanzu ya kamata mu gane muna da bambance-bambance a tsakaninmu sai mu gina ƙasa. Mu san mu musulmai ne, akwai dokokin musulunci, kuma muna da al'adu. Kiyaye wannan shine kiman mu. Kuma ku san ku kiristoci ne, akwai al'adunku, akwai addinanku, ku kiyaye, shine zaman lafiya. Amma duk wanda ya ce maka a haɗa a ci tare, so yake cuce ka, sai ke cuce ka. Amma ka san iyakan naka, ya san iyakan nasa. To a nan ne in ya shigo ma zaka gane ya shigo, sai ya fita. Kai ma ka san iyakarka, kakka shigan masa. Amma duk mutumin da ya ce maka a haɗu kawai a zauna ba bambanci, wallahi ƙarya yake, so yake cuce ka, dole yake so ya mai da kai. Kuma da wannan aka cuce mu aka mai da mu dolaye, da wannan aka cuce mu aka mai da mu dolaye. Sai su zo su rayu lami lafiya a yankunan mu, amma mu sun hana mu sakat a yankin su, sun hana mu mu zauna lafiya. Idan su ne suka zo a nan dokar ƙasa tana aiki, sai a ce ai ɗan ƙasa ne, yana da damar ya je ko ina ya rayu. Haka ne, amma mu ba 'yan ƙasa ba ne in mun je yankin su. Wane ta'addanci ne ba sai mana a yankunan mu? Wace sana'a ce ba sai mana a yankunan mu? Amma makiyaya sun ƙi su ba su su zauna lafiya a yankunan su. 'Yan bautar ƙasa in suka je ba sa cikin kwanciyar hankali. Masu kai tumaturi in tsautsayi ya ritsa da su a kashe su, a kashe, lalata dukiyarsu. Mafarauta kwanakin baya sun dawo daga farauta, ba wata tsiya suka tare musu ba, suka tare su suka rinka kona mutane ana gani da rai. Amma ka zo Kano ka je France Road, duk shagunan da suke bayan masallacin fage fa na masallaci ne, amma kan ka samu musulmi ɗaya a shagunan sai ka sha wahala. Duk arna ne, duk arna ne. Bayan mun ba su gidajenmu na zama, mun ba su rumfunanmu na kasuwa, har na ɗakunan ibadanmu ba su muke, saboda kyan zuciyarmu da san a zauna lafiya. Amma su ba wannan ne a gabansu ba, ba wannan ne a gabansu ba.
Allah ya kiyaye.
Baka lada.
Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi tafiya da Qur'ani zuwa ƙasar makiya. Kaga kenan makiya ne. Dole mu san wannan. Domin dole ne a rayuwa akwai makiyi akwai masoyi. Dole ne ka san waye masoyinka kuma ka san waye makiyinka. Dan kowa ka san irin mu'amalar da zaka yi masa. Wawa ne wanda yake wa masoyi mu'amala irin ta makiyi. Wawa ne wanda yake wa makiyi mu'amala irin ta me? Masoyi. Kowa da irin mu'amalar da za a yi masa. Masoyi ga mu'amalar da za a yi masa, maki ga mu'amalar da za a yi masa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabul Jihad, babun as-safaru bil masahib ila ardi al-adu. Babul musabaqati bayna al-khayli wa tadmiriha ko wa tadmiruha. Babun da yake bayani akan tsere na dawakai da kuma turke dawakan da musu training. Musulunci ya yadda da wannan. Yin atisaye, an gane ko? Doki a zamanin da shine kamar ka ce igwa a zamanin yanzu, ko amo tank a zamanin yanzu. Mota ce ta yaƙi a wancan lokacin. Shi yasa idan mutum yana da doki, in aka fita jihadi da shi, ganimar mutum uku ake bashi, tasa ɗaya ta doki biyu. An gane ko? Saboda doki shi kansa mayaƙi ne. Wani in ya taso da dokin yayo kansa ma zai yadda makamin ya gudu. Kamar yanzu ne idan 'yan sanda suka zo a ƙar, to za wahala a ji tsoronsu. Amma da an ji jiniyoyi wuyi wuyi wuyi, to wannan jiniyar ma wani zai ƙara a guje. To kuma ai jiniyar dole sai an sa mata mai ko? Sai an yi mata sabis, sai an yi maintenance. To haka ne matsayin dawakai a wancan lokaci da kuma raƙuma. Ababen hawa ne kuma ana amfani da su wajen me? Yaƙi. To shine musulunci ya koyar da a rinka motsa musu jini, domin shi doki da kake gani in ka turke shi kawai kake bashi abinci, wata ran zaka zo ka tarar ya mutu. An gane ko? Dan shi abu ne mai sauƙi yanzu nan jininsa ya kashe shi. In ya ci abinci ya ci abinci ba a motsa shi, to yanzu nan sai jini ya hau masa sai ya mutu. Shi yasa dole mutumin da yake aje da doki, ko yana so ko baya so, ko shi ya rinka hawa ko a rinka hawan masa, saboda a rinka tsinka masa jini, a rinka tsinka masa jini. To wannan shine abin da ake kira da a larabci tadmir, horarwa da ake wa dawakai, wanda da Hausa ana ce da shi me? Shine kilisa. Kilisa da Hausa. Ma'ana hawan da za a rinka yi wa doki lokaci bayan lokaci don a rinka tsinka jininsa. To sannan amfanin yin su kuwa akan doki, na farko a tsinka jinin dokin, sannan kai kanka ka rinka training kana motsa jiki, domin yana daga cikin hanyoyin motsa jini shine me? Hawa doki ko hawa dabba. Wannan jijjiga kan da take training take maka, tsinka maka jini take. Shi yasa masana hanyoyin motsa jini suka ce abin da yafi komai number 1 wajen motsa jini shine ninkaya a ruwa. Mutumin da yake ninkaya a ruwa ko ina jikinsa motsawa yake. Hanya ta biyu shine hawa keke. Mutumin da ya hau keke shi ma duk jikinsa motsawa yake. Hanya ta uku shine gudu. An gane ko? To haka dai haka dai. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yakan yi tseren doki. Da haka tseren doki yana da asali kuma addinin musulunci ya yarda da shi. Hadisi mai lamba ta 1225, hadithu Abdullah Ibn Umar, hadisin Abdullah dan Umar Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallama sabaqa bainal khayl. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya gasa ta tserereniya tsakanin dawakai, allati udmirat, waɗanda aka turke su, aka hora su, aka kiwata su. Daga ina aka yi tseren? Yace minal haifa'i, daga wajen da ake kira da Haifa. Haifa wani waje ne kusa da Madina. An gane ko? To daga nan aka sa tseren, daga nan mahayan za su fara gudu in sun hau. To sannan ya ce wa amaduha, ƙololuwar inda za a je kuma a dawo, Saniyatul Wada, shine wajen da ake kira da suna Saniyatul Wada, wanda shi ma Saniyatul Wada waje ne a Madina. Tsakaninsa da Haifa a ɗin mil 5 ne ko 6 ko 7. Da haka za a yi gudu na mil 5 ko mil 6 ko mil 7, tsere kawai na doki.
Manzo Allah ya sa wannan. To zaka ga galibin wannan abubuwan a ƙasashen musulmi sun yi rauni, ba a yi. Saboda ɗayan dalilai guda biyu. Dalili na farko talauci, na biyu kuma tsoron arna. Shine kawai. Yanzu kaga mu nan ƙasashen mu in ka zo Afirka ba a tseren doki. To mutum ya ci ya ƙoshi ne bare ya tseren doki, kana ta cikin kai ina wani zancen tseren doki? Ina ma kaga dokin? Ina ma kaga dokin? To amma da kowa yana da doki, domin baya yiwa rayuwar ta yi babu doki. Kamar yanzu ne ka ce keke da mashin da mota, dole ne sai ka yi mu'amala da waɗannan, ko naka ko na haya, saboda ba zai yi ka rayu babu waɗannan ba. To mutanen da haka ba zai yi a rayu babu doki ba jaki ba alfadari ba, dole ne, saboda su ake hawa a tafiya, su ake ɗaukan mara lafiya, su ake ɗaukan amarya da sauransu. An gane ko? To da haka mu yau a Afirka abin da yasa ba ma irin waɗannan abubuwan talauci ne. Shi yasa zaka ga a cikin mu akwai ɗaiɗaiku masu yi, amma mawadata ne. Ko mawadacin ma ba kowa ba, sai wanda ya rufu ya tada kai. Domin shi riƙon doki, Bahaushe ya ce riƙon mahaukaci sai sarki, ba kowa yake iya riƙon doki ba. Abinda dokin zai ci maka a wata, idan an lissafa zaka ga jarin wani ne, jarin wani ne na kasuwa. To kuma ya zama kawai kai ka aje doki yana cinye wannan abin, ai kaga aiki ne mai yawa, in baka isa ba baka isa ba kai wannan. To zaka ga ko a cikin mawadata sai wanda wadatar su ta yi ƙarfi su suke riƙe doki. Zaka ga wasu kan dokin nasu har da AC a ɗakin da yake kwana. Wani dokin biskit yake ci da madara. Kai ko biskit da madara ɗin nan in an ce rabanka da su sai ka yi dogon tunani. Ma'ana watannin da yawa. Ko ba haka ba? To kaga yaushe zaka zo kana kiwon doki, kai ma neman kiwo kake yi, kana ji da kanka. To sannan su mawadatan mu din wanda suka rufu suka tada kai, wanda suke polo ko suke wannan, su kuma ba da manufar addini suke ba. Kawai manufar su ce ta me? Jin daɗi da sharholiya. Wasu ma ka samu caca suke yi. Kawai ana sa kuɗi ne ana ci tsakanin juna, wannan ya sa kaza an cinye an ɗauki kuɗinsa, wannan sun mai da abin caca. Wanda wannan kuskure ne, ba dan wannan manufar addinin musulunci ya ce ai tseren doki ba. Dan kada wani ya mun karanta wannan hadisin ya je yana cewa ashe ma daidai muke yi, to ba irin wannan ba. Shi manufar da yasa annabi ya ce ai gudun doki ko ake yi dan tsinka jinin dawakan, su kuma sojojin musulmi su samu training, mutane su rinka motsa jikinsu ko dan lafiyarsu, ko dan lafiyarsu. Yanzu zaka samu wani ya ɗauka training motsa jiki ai sai ƴan hizba, sai ƴan bijilanti, ai sai sojoji. A'a, ko ba dan komai ba dan ka zauna lafiya. Dan ba haka ba wataran kana tafiya zaka yanke jiki ka faɗi, ko da safe a ce ka kwanta ka kasa tashi, jininka ya hau, wani waje jini ya toshe maka, yayi guda ya toshe maka jijiya. Yasa zaka ga cututtukan da ake a yanzu da ba a yi, saboda mutanen da yawan tafiyar kafa jininsu yana tsinkewa. An gane ko? Noma, kowa yana noma. In ƴan kasuwa ne tafiyar ƙar tafi yawa. In mata ne a gida ana surfe, ana daka, ana niƙa. To duk cututtukan da galibi zaka ga yanzu ana yi su da ba sa yi, saboda abin da zai jawo cutar na yanzu a da babu, shine zaman banza. Mutum ya wuni ya ci ya kwanta amma bai yi tafiya ko ta kilomita 1 ba. Ya yi tafiya mai yawa daga gidansa zuwa masallaci, tafiyar minti 2, wannan ba za ta tsina na komai ba, jikinka bai san ma ana yi ba. Haka abincin da kake ci ɗin nan yana zama jini, yana bin jijiyarka, yana zuwa ya tattoshe wasu wajaje. Shi yasa zaka ga idan kana motsa jiki, jikinka ko ina a sake yake. To in ka ki wannan motsa jikin, jinin ya taru, to dole sai ka koma asibiti kuma ka fara shan magunguna. Sai an baka ƙwaya kaza, ita ce za ta zo ta ɗan narka ta buɗe ƙofar jinin ya wuce, sai ka ji kanka ya ɗan sake. Amma ba sakewa bai, an jima zai toshe. Domin ita wannan ƙwayar tana shiga jikinka, ita ma kuma tana zuwa tana taruwa. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi ko dan kiwon lafiya ya koya wa sahabbai irin wannan training din da motsa jiki dan su zauna lafiya. Yasa za ku ga malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce akan motsa jiki da muhimmancin sa da yadda yake kiwon lafiyar ɗan adam. Masana kiwon lafiya suna faɗa, idan Allah ya kaddara maka za ka yi shekara 60 a duniya kuma kana motsa jiki, to sai ka rayu lafiya. Shine zaka ga wani har mutuwarsa bai yi cutar da ta kwantar da shi ba, saboda yana me? Yana motsa jiki. Amma in baka motsa jiki, Allah ya kaddara maka za ka yi shekara 60, to rabi da rabi za ku yi.
Da kayi 30 ka daina zaman lafiya. Sauran 30 ɗin zaka ƙara su ne da me? Da shan ƙwaya. Yau kanka yana ciwo, ka sha Panadol ya buɗe, da sati na biyu ya shigo zaka sake sha. Amma ka gwada ka gani, matuƙar kana motsa jiki, guminka yana fita daga jikinka, to ba kai ba ƙwayar bature, zaka zauna lafiya. Kuma ba ƙaramin ciwo ba ne zai kada kai, sai ciwon gaske. Da haka mu yi hattara, ba burgewa bace ka tara teɓa, ba burgewa bace ka rinka ci kana kwantawa, ka rinka motsa jiki ko yaya ne. Mun ɗauka motsa jikin nan wata tsiya ce, zaman lafiya ne. Wani talaka sai ya ɗauka ai wannan sai 'yan boko, shi komai talaka sai 'yan boko, komai sai 'yan boko. A wannan koyarwa ce ta addininka. Rashin sanin addini ne yasa ake barin ka a baya a abubuwa da yawa. Allah ya sa mu dace. To da haka Abdullahi dan Umar yake ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tseren dawakai a fara daga Haifa'a a kai Saniyatul Wada, wa sabaqa bainal khayl allati lam tudammar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa gasa ta dawakan da su kuma ba su kiwatu ba, ba a kiwata su ba. Domin su ma dawakai akwai wanda ake kiwatawa, akwai wanda me ba a kiwata su. Kamar mutane ne, akwai masu training, akwai me marasa training. Yanzu da ka gaisa da mai training zaka gane wannan hannun namiji ne, ko ba haka ba? Amma kaga ka gaisa da mutum ka rasa hannun na lantana ne ko na ladidi ne, ba wata kanta, ai ba hannun namiji ba kenan. Hannun namiji a ji shi da dan tauri tauri, wannan namiji kenan. To da haka akwai dawakan da su ma ba a turke su ba, ba a hora su ba, su kuma sai annabi ya sa gasassu min ath-thaniyati ila masjid Bani Ruzaiq, daga Saniyatul Wada su kuma zuwa masallacin Banu Ruzaiq, shi kuma bai kai can nisa ba. An gane ko? Domin kaga su waɗannan tunda ba a turke su ba, ba za su iya dogon gudu ba, ba a hora su ba, ba za su iya jurar doguwar tafiya ba. To amma da haka da haka in suna yi, to su ma za su zo su yi me? Za su zo su saba. Da haka ka rinka yin training ya dan uwa, tun kafin a ce da kai sai kayi, tun ba a sa ka dole ba. Da ka gamu da hawan jini za a ce maka to dole sai kana motsawa. Yanzu nan sai kaga an sa ka kewaye, da ba ka yi. Ka rinka yi tun ba a kai ga haka ba. Keke ne ka rinka dan hawa kana yawo. In ba ka da wadatar da zaka sai kayan training ka aje a gidanka kenan. To lalle dan nan zuwa gada kar ka ce sai ka hawa a Daidaita Sahu, taka a kafarka. Kuma a ce kullun kana irin wannan tafiyar, nan da mil 9 ne, nan da kaza. In ba baka yi cikin girma da arziki ba, za ka yi cikin tsiya, sai dai mutuwa kai. Eh, za a kai lokacin da an ce da za ka ga sai an ce ka zo a rinka talaka. Eh, dole wallahi. Ai taimaka haka da hannunka kana wash wash, amma dai dole sai an motsa saboda ka zauna lafiya. Kuma ba haka ba wani shashin jikinka ya shanye kuma kamancin haka. Allah ya kiyaye. Wa anna Abdullahi Ibn Umar kana fi man sabaqa biha. Abdullahi dan Umar yana cikin waɗanda suka yi wannan sukuwar, suka yi wannan kilisar, suka yi wannan tseren. To da wannan zaka ga yana daga cikin abin da yake al'adar mu an ban mu a baya. Yanzu da zaka samu malamin addini da ya san wannan hadisan, yanzu ya aje wani dan dokin sa shi ma yana hawa, to kuma sai a gan shi wani iri a cikin mutane, musamman mu a ƙasar mu dai haka. Duba duk wasu abubuwa zaka ga ko na addini ne masu kyau sai a sakar wa mutanen banza, to sai kaga mutanen kirki ma tsoron su yi suke. Yanzu mutum ya fita da iyalinsa a ɗan je a shakata, mu duk a ƙasar nan ba a yi. Yanzu da an ga malam ya fita nan da ƴan matarsa suna kewayawa, to sai kaga tsegungumi yayi yawa. Amma samari ƴan yahu yahu su sai kaga suna ta yawo da ƴan mata, kuma fa ba ƴan mata, ba matansu ba ne ba. Me ya ja wannan? Duk an ban mu a baya. Yana daga cikin abin da ake tauye haƙƙin mu a cikin sa a wannan ƙasar. An gane ko? Yanzu duk wani wajen shaƙatawa a Najeriya ba wai wajen shaƙatawa ne babu ba, akwai beach beach bakin ruwa, amma da kaje sai kaga karuwai ne da samari. To amma yanzu da zaka je Saudi Arabia akwai istiraha, wajajen shaƙatawa ne, malamai suke zuwa a je ai ƙwallo, ai ninkaya a ruwa, duk da ire-iren wannan duk ana yi haka. In ka je duk ƙasashen Larabawa ba a ɗauki wannan cewa na wasu mutane ne ke bantattu ba, ballantana har aban ma 'yan iska su samu dama su je su tattare waje. A'a, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, waɗannan abubuwan addini ne ya zo da su, kuma yin su ba laifi ba ne, duk da sun ci karo da al'adarmu. Abin da ya kamata shine mutanenmu su waye su rinƙa yi, ba wai Su bari abin sai dai a littafi ba kawai in an karanta. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Sala, babun hal yuqalu masjidu Bani Ruzaiqin, babun da yake bayani akan shin ana iya cewa masallacin 'yan kabila kaza. Su waɗannan Bani Ruzaiqin wasu kabila ne a Madina. A unguwarsu akwai babban masallaci, sai ake cewa masallacin unguwa kaza ko 'yan unguwa kaza. Malamai suka ce ba wai su suka gina ba, ba mallakin su bane, kawai dai a unguwarsu yake. An gane ko? Kamar a Kano ai akwai masallacin Murtala ko? Janar Murtala Ramat Muhammad, Allah ya ji kansa da rama, ba shi ya gina masallacin ba ko? To haka nan akwai masallacin Fage, mutanen Fage suka gina? Masallacin hukuma ne, amma dai tunda a unguwar Fage ke sai a ce masallacin Fage. Da ire-iren waɗannan zaka ji ana jingina masallatai zuwa ga wasu ko da ba su suka gina ba. Saboda me? Saboda masallacin an fi sanin sa da in an gaya masa wannan suna. Da an ce masallacin Fage, tare da a Fage akwai masallatai da yawa, amma da an ce masallacin Fage ka san wanne ake nufi? Masallacin waje ko? Shine masallaci na biyu a jihar Kano, daga masallacin sarki na cikin gari sai masallacin Fage, shine masallaci na biyu a tsarin masarautar Kano. Da haka wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a babun hal yuqalu masjidu bani fulan. To saboda lokaci yayi sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.